Duk wanda yake da waya, dan Allah ya rubuta Libya ya gani abin da yake faruwa. Ya rubuta Libya ya ga abin da yake faruwa. Kuma abin da muke so na biyu shine ku samu addu'a. Ku samu addu'a. Kuma na uku shine shugabanninmu na Afirka su kalli abin da yau 'yan Libya suke yi zanga-zanga akan baƙaƙe. Ba wai suna maganan kan kai takarda ka zauna, suna buƙatan a fudda mutane. Kuna ganin suna cewa kowanne ya bar ƙasanmu, duk baƙin haure su bar ƙasanmu, mun shiga uku. Ban taɓa ganin abin da ya ɓata min rai irin wannan ranar na wani ɗan ƙasa zai fito a kan kai ya yi zanga-zanga. Kai ba ɗan ta'adda ba, ba bindiga ka riƙe ba, ba kisan kai kake yi ba, ban mummunan aiki muke ba, amma za a fito ana ta koran mu. Kar ku gaji da bidiyon mu, ku yi muna sharing dan Allah, ku yi muna sharing dan ya isa ga shugabanninmu su tsaya su kalli abin da ake muna, su tsaya su kalli abin da ake wa talakawansu a ƙasan wasu, yanda aka tsane su ake zanga-zangan fudda su daga wannan ƙasan. Kuma wannan duka ya samu ne game da mu talakawan mu ƙasashenmu ba su ɗauke mu da mahimmanci ba, bille su ba mu wani ayyuka. Yau mun zo ana ta wulaƙanta mu duka, mun zo gida mun zauna, mun zura kuma Allah ido, mun zura shugabanni ido. Miye za su ɗauka, wani mataki za su ɗauka game da wannan zanga-zangan wanda 'yan Libya suke yau Juma'a har zuwa gobe har zuwa jibi? Dan Allah in kana da data ka rubuta Libya kaga abin da ake, dan girman Allah ka rubuta Libya faka faka kaga abin da yake faruwa. Wallahi abin ya ban takaici, ban taɓa samu abin da ya ɓata min rai irin wannan tsanan da aka yi mana ba. Wallahi Libya ko aljannan mu ne, insha Allah sai mun bar Libya, insha Allah, da izinin Allah. Allah sa mu dace kuma Allah ya kare mu. Ku ci gaba da yi muna sharing, ku ci gaba da yi muna sharing, kada ku gaji, kada ku gaji ƴan uwa. Ƴan uwan mu, shugabannin mu masu adalci, dan girman Allah ku tausaya wa al'umman ku. Kowace ƙasa ta tashi ta tsaya, ta tashi ta tsaya, ta ɗauki mataki akan wannan Libyan abin da suke muna. Muna yi muku fatan alkhairi. Wannan mutumin da kuke gani shine Ummal Maba'isa na wanda yake tada fitina a Libya. Ummal Bama'isa ake cewa, ni ban gane Hausa ba. Shine yake tada fitina cewa da a kama baƙaƙen mutane a Libya, wanda yake baya ƙauna ya wayi gari ya ga baƙin fata a nan Libya. Saboda yana shine duka wannan fitinan da kuke gani shine haddasa shi daga jiya zuwa yau. Shine ya tsaya akan TikTok yana kira ga al'ummar Libya, yana kira ga 'yan gwagwarmayan ƙasa su tashi su goya masa baya don ya cimma gurinsa. Kawai farin cikinsa shine ya ga ana kama mutane ana ta wulaƙanta su. Shi baƙin cikinsa shine ya ga mutane suna yawo a titi. Abin da yake faɗa kenan a ran shi, abin da yake nuna duniya kenan. Saboda mutum ne wanda bai taɓa yawo ba, wanda bai taɓa fita Libya ba, yana tsammani a'a ita Libya ita ce kaɗai aljannan baƙaƙen fata. Yana kiran Afirka Afirka, shi kamar ɗan Amerika ya fudda ƙasansu daga cikin Afirka. Yana kira ga matasan garinsu, ƙasansu, da su tashi su ɗauki mataki ko da gwamnati bata yarda ba, su yi zanga-zanga. In gwamnati bata yarda ba, yana kira cewa su tashi su ɗauki mataki kansu da kansu don su ga sun fudda al'umman da suke cikin ƙasar nan Libya. To ni shawara nan shine ya kamata gwamnatin Libya, idan dai ya tabbata suka yi zanga-zanga ta amince, ya kamata ta bada jirgi, ta bada hanya, ta ce ga hanya mutane su bar mata ƙasa, ko ta ɗauki jirgi ta bada kyauta, ta bada dama. Wannan na sani. Ko su buɗewa mutane ruwa su gani, su buɗewa wasu mutane ruwa su gani in ba za a wuce ba. Ƙasan su miye? Kawai ya zo ya damu mutane, ya hargatsa Libyan nan shi saboda shi gashi ɗan gwagwarmaya. Allah ya fi ka insha Allah, kuma Allah ya fi ka, kuma addu'an mu ba zai faɗi a banza ba. In Allah ya yarda sai ka bar duniyan nan, kai ma za ka bar ta duniyan nan, Libyan nan za ka bar ta kamar yadda kowa ya bari in Allah ya yarda.